Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barka da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu zagaye na biyu na safiyar yau Asabar, 2 ga watan 12 na shekara ta 2023. Daga ni naku mai karantowa Ismail M. Jafar. A cikin labaran ne za ku ji cewa shugaban sashen hulɗa da jama'a na ABU Zaria ya fitar da jawabi a game da gobarar da aka yi a jiya. Sanata Akpabio ya ce APC zama daram a shiyar kudu maso kudancin Najeriya. Ƙarancin takardun Naira ya dawo yayin da ake tunkarar bukukuwan bikin Kirsimeti na shekara ta 2023. Shugaban ƙasar yanzu Bola Ahmed Tinubu shi yake riƙe da madafun iko, wani abu da baku gane ba, in ji Ndume. An shiga watar ƙarshen shekara na 2023 inda aka binciko waɗanda aka haifa a cikin shekaran. An kaure a kotun ɗaukaka ƙara tsakanin lauyoyin Abba Kabir da lauyoyin Nasiru Yusuf Gawuna. Adam Abdullahi Hotoro ya yi magana kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano. Ƙasurgumin ɗan bindiga da ya shahara a garkuwa da mutane Dogo Oro ya baƙunci lahira. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Daga ni naku mai karantowa Ismail M. Jafar. Shugaban ƙasar Najeriya na yanzu Bola Ahmed Tinubu shi yake riƙe da madafun iko, wani abu da baku gane ba, in ji Ndume. Wasu na ganin Tinubu ya cika ƙarfa-ƙarfa, gaskiyar maganar ita ce ya sha bamban da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, in ji Sanata Ali Ndume. Sanata Ali Ndume ɗin dai ya ƙara da cewa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari wanda ya shuɗe ya bayyana cewa shi idan ya bada aiki baya zuwa ya yi bincike, inda ya ce bambancin su kenan da shugaban mai ci yanzu Bola Ahmed Tinubu. Ya bayyana cewa Tinubu idan ya baka aiki yana bin sawun aikin ya ga yadda kake gudanarwa. Ya ƙara da cewa gwamnatin da ta shuɗe a kewaye take da ɓarayi dumu-dumu. Ɓarayi ne suka kewaye gwamnatin Buhari, in ji Ali Ndume. Ya kuma ce Tinubu yana da ƙuduri kyakkyawa da zai kawo a ci gaba a Najeriya, inda ya bayyana cewa kawai addu'a ake nema daga bakin 'yan Najeriya da ma sauran al'umma baki ɗaya. An shiga watan ƙarshen shekara ta 2023, inda Afirka Hausa TV ta tattaro wasu fitattun 'yan siyasa da aka haifa a cikin Disamba. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, Abdullahi Umar Ganduje, Bukola Saraki duk 'yan Disamba ne. An kaure a kotun ɗaukaka ƙara tsakanin lauyoyin Abba Kabir da alƙalan kotu. Lauyoyin Abba dai sun je kotun ne don ɗaukaka ƙara kan zaluncin da aka musu a shari'ar. Wannan na zuwa ne bayan kotun ta fitar da takardun CTC da ke nuna nasarar gwamna Abba Kabir a wasu sassan. Idan dai ba a manta ba, a kwanakin baya ne aka yanke hukuncin cewa Nasiru Yusuf Gawuna ne ya yi nasara a kotun ɗaukaka ƙara. Sai dai daga bisani bayan takardun CTC sun fita, sai suka bayyana cewa wannan an samu kuskure, inda aka bayyana Abba Kabir a matsayin wanda shine ya yi nasara. Sai daga bisani Abba Kabir ɗin ya ƙara ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli domin ƙalubalantar wannan takardar da ta fito, inda jama'a da dama suke bayyana cewa Abba Kabir ne ya yi nasara. Sai dai bayan an shiga kotun, lauyoyin Abba Kabir ɗin da alƙalan kotun sun kaure da hargitsi, inda suka bayyana cewa tun a farko sun yi kuskure a shari'ar, domin a bincike ya nuna cewa su ne alƙalan ne suka yi kuskure. Adam Abdullahi Hotoro ya yi magana kan shari'ar zaɓen gwamnan Kano, inda aka tsige Abba Kabir Yusuf aka ba Nasiru Yusuf Gawuna. Shehin malamin ya yi addu'ar Allah ya tabbatar da zaɓin da zai zama alheri ga Kanawa. Sheikh Hotoro ya ƙara da cewa maganan gaskiya har yanzu yana kan bakarsa na faɗa wa gwamnatin Kano ko kuma gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu gaskiya, idan ana so a inganta harkokin kasuwanci da kuma samun walwalar al'umma da kuma zaman lafiya, ya kamata a bai wa Abba Kabir zaɓensa wanda ya yi nasara, inda ya ce al'umma akan zaɓin da suka yi komai ka iya faruwa. Ya kuma ƙara da cewa idan aka ƙwace wa Abba Kabir gaskiya, tamkar an ƙwaƙwalo duliyar dodo ne a jihar Kano.
Ƙasurgumin ɗan bindigar nan da ya shahara a garkuwa da mutane, Dogo Oro, ya baƙunci lahira. 'Yan banga ne suka yi ajalinsa. Ɗan ta'addan dai ranar Juma'a a ƙauyen Tunga da ke jihar Kebbi. Gwamnatin Ƙauran Gwandu ta ce al'umma za su samu sa'ada wajen gudanar da ayyukansu, inda suka bayyana cewa a kwanakin baya da ɗan ta'addan ya addabi al'umma da dama, inda a kodayaushe yake kai hare-hare a ƙauyukan da basu ji ba basu gani ba, sannan ya kashe al'umma, inda an kira shi sulhu ya yi kunnen ƙashi. Sai dai a baya-bayan nan Allah ya kawo ƙarshensa, inda aka tura shi lahira. Dogo Oro dai ya gamu da fushin 'yan banga ne yayin da suka aikata shi barzahu. Sakamakon tashin tashinar da ke faruwa a jihar Kano, an kai ƙarar Gwamna Yusuf Majalisar Ɗinkin Duniya. Wanda suka kai ƙarar sun nemi majalisar ta tuhumi gwamnan kan rushe-rushe da kuma ruguza musu shaguna. Kazalika an zargi gwamnan NNPP a Kano da gurgunta kasuwanci da talauta 'yan kasuwar jihar. Sai dai mutane da dama na alaƙanta hakan da ganin cewa bai kamata a kai ƙaran ba yayin da ake gaban shari'a, inda suka ƙara da cewa na Abba Kabir ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa ya farfaɗo da tattalin arzikin jihar Kano. Fitaccen mai fashin baƙi ya ce ɓangaren shari'a na da laifi cikin rikicin siyasar jihar Kano. Dr. Abubakar Sani ya ci gaba da cewa idan rikici ya ɓarke a Kano, tabbas tattalin arzikin Najeriya zai taɓu. Ya yi kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya saka baki don ganin an yi adalci da nufin samar da zaman lafiya a jihar Kano, inda ya ƙara da cewa a wannan mulki da ake ciki ko kuma a wannan lokaci ya kamata shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sa bakinsa ganin cewa ba a samu wani tashin tashina ba a cikin wannan shari'a da ake gudanarwa. Ya ƙara da cewa samun lafiya, zaman lafiya kawai abu ɗaya ne, a bawa Kanawa zaɓinsu, domin idan aka samu akasin haka za a iya samun matsala a jihar Kano. Jami'an 'yan sanda sun ƙwamushe wani fasto a jihar Ekiti. Ana zargin faston ne da hallaka matarsa kafin ya zama fasto. Idan dai ba ku manta ba, a kwanakin baya an yi iƙirarin kama wannan faston, inda aka ce za a yi bincike a kansa, da zarar kuma an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu. Mahara sun sake kai hari a jihar Imo, inda suka sace malamin addinin Kirista a jihar. 'Yan bindigan dai sun sace faston ne da amininsa a ƙauyen Omeke da ke jihar. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan 'yan bindigan sun bindige shugaban jam'iyyar PDP a jihar. Sai dai jama'a dama tofa albarkacin bakin su ganin yadda kullum harin ke ƙara ƙaruwa a faɗin jihar na Imo, inda suka bayyana cewa ya kamata gwamnatin jihar Imo ta ɗauki mataki ganin yadda a makon da ya gabata sun bindige jami'an 'yan sanda guda biyu har lahira tare da hallaka wani mutumin da ya zo wucewa. Mutane na alaƙanta hakan da taɓarɓarewar tsaro a jihar. A makon jiya ne dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kashe wutar rikicin siyasar jihar Ondo, amma ya kafa wasu matakai. Ya ce ya buƙaci mataimakin gwamnan ya rubuta takardun murabus da hannunsa, amma ba tare da an sa kwanan wata ba, a kawo masa ofishinsa domin duba ya ga abin da zai kasance. Jagoran Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso na cikin babbar matsala a jam'iyyar NNPP. Shugabanni da masu ruwa da tsaki na Arewa maso gabas sun goyi bayan korar Kwankwaso, sun faɗi tuggun da ya ƙulla musu a cikin jam'iyyar. Kana dai sun ƙara da cewa amma suna tare da Abba Kabir 100%. Babbar kotun tarayya ta yi fatali da ƙarar da Abba Kabir ya shigar kan Alhassan Ado Doguwa. Gwamnan dai na zargin Doguwa ne da kisan gilla tare da cinna wuta a sakatariyar jam'iyyar NNPP. Doguwa ɗan majalisa ne da ke wakiltar mazaɓar Doguwa Tudun Wada Ɗan Kade. Yayin da shari'ar zaɓen gwamnan Nasarawa ke gaban kotun Allah ya isa, abubuwa sun yi zafi a jihar. Duba yadda aka gudanar da cewa tsakanin gwamna na PDP ɗin da kuma na APC suna nuna wa junan siyasa yayin da suka garzaya kotun daga ita sai Allah ya isa. Kwamishinar yaɗa labaran Ondo ta yi bayani kan yadda Tinubu ya sasanta rikicin jihar. Daga ciki dai ta ce Tinubu ya nemi mataimakin gwamnan ya sa hannu a takardar murabus ya kai masa, kuma sa hannun da zai kasance babu kwanan wata.